Da wannan ba gaskiyar magana. Dan menene duk wanda ya sha inuwar gemu ai bai iya makogaro ba. Saboda menene zaka ɗauki yarinyar nan, ka san yaron guri na sun gama magana da ita, tana son shi, yana son ta, haka kawai ba gaira ba dalili ka je ka ɗauko bare ka ce shi zaka bawa dan nawa ba ɗanka bane?
Kai matsala ka kenan, ka cika tarkiki, ka cika san jaye-jayen surutai. Eh, yanzu kai naji ai ɗanka na da ɗana ne, amma yanzu ɗansa bane yanzu ko faɗo ne mutu shikenan, ya ta saka mata auren dole kenan.
Ka faɗi wannan maganar mana saboda ban da hali. Da a ina da kuɗi kamar yadda yake da kuɗi, ai ba za ka gaya min wannan maganar ba. Dole a yadda a aura masa yarinyar, saboda ni ba da kuɗi shi za a yi.
Kaga yaron nan fa da kake gani, ni da kaina ai ban san iyayensa ba, ban ma taɓa ganin su ba, amma saboda yana cikin gidana kuma na yaba da hankalinsa, ita kuma tana son shi yana son ta, na bashi ita, aka ɗaura auren nan su. Abin da nake jira kudu da an tashi yin biki, iyayen shi za su zo gaba ɗaya zuwa ta abin da.
To kaga ka sani Alhaji, ni dai na yi biyayya iya bi ka sani, amma akan wannan ni ba abin da zan yi. Gaskiya ban gamsu da wannan magana da ka gaya min ba.
Zo kaga ɗasabe ɗasabe, wannan akwai sha sha billahi lazi. To me wannan kuma?
Sai da ce bari in biyo miki tambaye ki lafiya, kwana biyu ba kya zuwa school.
Baby, wallahi ni yanzu komai ma na duniyar nan ya ishe ni wallahi. Ni fa yanzu ba abin da ke burge ni a rayuwa na a takurar nake. Ni fa school ɗin nan ma fa ya fita mun a kai.
Chill up, baby, chill up. Me ke damun ki ne?
You will not understand. Wallahi makaranta baya gabana. Ni fa rayuwa yanzu baya gabana. Kawai so nake in ga koyaushe kawai ina nan ni kaɗai.
Okay. Dama cewa ne in zo in duba ki. Kin gane? Kwana biyu baki ya zuwa school, but ki ba duk kin bi kin yi baki kin lalace. Just look at you. How baby, me ke damun ki ne? A'a.
I'll think about it.
To shi ke nan, ki raka ni. Direba na jira na.
Zan bar ki ɗauka.
To, bye.
Sorry, bye.
Amarya, amarya.
Au. Na fita da jaka.
Zumudi.
Bari koma ne.
To ki sauri da Allah. Zan jira ki a ƙasa. A'a. Babban hajiya.
Kai maza. Na riga na yi musu da za ki ci.
Kin kyau wallahi. Ina ma a ce ke ce amaryar nan.
Na riga na yi mixing ɗin. Abin da za ki ci. Ko kai ke gani?
Duka lissafina ta rasa rayuwa ta a ganina. Wannan batu azali sarki ne, cikin duhu yake ɓoyayye ne, amma dalilin so zan tone na bar ke muke wannan rana.
Rana ta aure ni a gurina ta zama kamar ranar bankwana, zai zama kamar an zaro raina, ba zan yi mantuwar wannan rana.
Zuciya ke saƙona.
Tausasa kalamunki mata kuna jin mu, daina ta da muryarki mata kuna.
Umma, me ya faru kike kuka?
Komai. Kin san yayarki ta yi aure. Na baƙin cikin rabuwa da ita, za ta gidan miji.
Umma kenan. Ba wai fiye da ke yake asa.
To.
Hello. Na ji an ce maka Izzuddin ɗan Kano. Ka san su ne?
A family name ɗin ne.
Family name ɗin ku?
Duk ɗan family ɗin da shi yake amfani.
A cikin su ba ka sani?
Ke wa kika sani a family ɗin?
Well, na san Abubakar ɗan Kano, na san Aminu ɗan Kano, na san Tijjani ɗan Kano.
Eh, duk iyayena ne.
Iyayenka? A cikin su waye mahaifinka?
Tijjani ɗan Kano.
Wace ce mahaifiyarka?
Mahaifiyata sun rabu da babana tun ina ƙarami, amma dai mutumiyar Kano ce.
Ka san sunanta?
Hajiya Safiya.
In ka ganta za ka iya gane ta?
Well, kai, gaskiya ba zan iya gane ta ba saboda tun ina ƙarami suka rabu. Hajiya Halima.
Alhaji. Izzuddin, yanzu kai saboda Allah yanzu dai haka ake yi. Daga ɗaura aure shikenan kuma sai kuma a neme ka a rasa. Duk ka daga mutane hankali. Me ya faru ne?
Alhaji, abokanai na ne suka haɗa wani fati. To dare ya yi lokacin da aka gama fatin, kuma ba na so in zo ina buga ƙofa ta ga.
In to amma ban da shirmanka ba sai ka bugo waya ba. Ko ka buga waya ta, ko ka buga wa ita hajiya waya, ko ka buga mata ka waya. Kai ko mai gadin nan ka bugo waya, ai zai gaya shi da mu ga abin da ya faru, ga abin da ake ciki. Amma ka tayar da mutane hankali, ka sa yarinya ta kasa bacci, sai tana da mutane. Ita kanta hajiya a zaune ta kwana. Je ka ciki da Allah, je ka samu masu
Wallahi abin da kake min ya ishe ni.
Ban gane ba.
Ya za ka dinga raina min miji ne ko da yaushe iye?
Da Allah ka kai mata haka. Kai da ka samu ma take zuwa?
Dai bar magana da tun da ta riga.
To yanzu dai tsaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Izzuddin. Sannu da zuwa.
Na zo wurin ki.
Yawwa, dan Allah ku dan bani wuri zan ga bako. Awa ɗaya.
Ake ke da ada ta.
Ke adala ɗaya.
Yanzu ya fito ne?
Yanzu tsaya bani guri za ku yi zan Allah.
Fito shi ke Dala tsaya dala.
Eh, ya shine mu ji da dalili.
Da ta ku tsaya. Ya ƙato zai shigo gida ya wani cewa yana son ganin ki awa ɗaya.
Da Allah ka daina irin haka.
Mustapha, kana ji ba?
Ba ke fa kin san komai.
Ina san komai ba.
A'a, kin ga juyin mulki a ƙwarai kin san komai.
A yanzu ce na san komai.
A yau halin guda.
Musti, awa ɗaya ne da Allah zaka bani. Ganin shi zan yi, bako ne, muhimmiyar magana.
Ba ki mun shiru in ban mare ki ba. Banda cin fuska.
Saurara da Allah, ba wancan magana ce ba. Ba abin da kake nufi ba ne.
To ai na ci abin nan ne.
Ba
A sai ka yi haƙuri.
Kai, kana mai da kai hoti ho inda yannan ta mai da wancan hoti ho.
Ni ma na sa baki.
Wai kai me yasa ka raina mai gida?
Ba wani abu da Allah, ba wani abu.
Ba amma kuma daga muna ji.
Awa ɗaya ka.
Yawwa.
Minti 5 kuma wallahi iyakacin kunan falo. Kan ku shiga ciki iyakacin ku nan.
To shi kenan na ji.
Minti 5.
Eh, na ji jefa. Ina ruwan shi, shi ne duku.
Bai san komai ba ne?
Shi kenan. Me ya sani me shi kenan, ba ko ne eh.
To hajiya. Ana ba da sa'a tafiya.
To sai kun dawo. Izzuddin, ya aka yi?
Gaskiya yanzu dai matata ta san halin da muke ciki da hajiya. Ma'ana ta san cewa akwai nema tsakanin da ita.
To ya aka yi kuka sake har wannan magana ta fito haka?
Tsautsayi hajiya, kuma yanzu halin da ake ciki matata tana nan ta suma, ban san halin da take ciki ba. Shi yasa ne saurayi na ce bara in zo in same ki domin in san me ya kamata a yi da wuri.
Gaskiya kun yi sake da yawa. Amma kuma abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka, zan je in samu Hajiya har gida mu gama magana da ita, shikenan ba wani abu, ka kwantar da hankalinka kawai. Ni zan same ta, ba komai, mun san da yadda za mu bullo abu. To shi kai, amma gaskiya kun yi sake da yawa fa.
Hajiya, ni zan koma.
To shi kenan. Ko raka ka?
A'a.
To shi kenan, na gode.
Amarya dai mun kawo miki ita. Amana, a riƙe amana da kyau kuma da Allah ya haƙuri. Kuma yarinya ce amma mun san Allah da ba matsala. Allah ya yarda.
Ta? Allah Hajiya a taimaka.
Ba komai. Rayuwar duniya ai zama ne na haƙuri. So mu zauna zo mu saɓa. Da ya haƙuri mu yi haƙuri da juna kawai, amma ai ba kishiya ba ce, ni abokiyar zama na ɗauke ta. Sai yanzu an daina kishi.
Allah dai ya ba da zaman lafiya.
To amin. Ta buɗe fuskar ta mu ganta. Amaryar mu ai mai tsada ce. Dan sai babanki tukunna zai buɗe baki za ki buɗe. Hajiya, bari mu shiga da amaryar mu.
To,
Bari ƙarasa da ita.
Sai na rako ango.
A to shi ke nan.
Tunda dai ta ƙi yarda mu ga fuska.
A to ai dole ne Hajiya.
Ni Hajiya wallahi kin bani haushi dan Allah.
Mutanen nan fa maula suka zo yi. Eh, shi sa Zainab ta ce ba za ta shigo ba. Tana nan sai kuka take ta ma fi ki damuwa.
Kada ki damu. Ai bakan ne mata daga ita har alhajin. Ba dai ya auro ta ba, kwana nawa za ta yi? Ai mata wata illar kawai ta fita.
Haba Hajiya, ai ke ma kika saka masa fuska, haka ai sai ta rena ki.
Ke kanki ba, ke ai amarya guda, ke za ki gani.
Me kake yi a nan?
Ya kike tambaya?
To me ka zo yi?
Ki me ya kawo ki nan?
Gidan mijina ne.
Amma nan gidanmu ne ai.
Babanka ne?
A'a, duk ɗaya ne kawai.
Ok. Ke ce amaryar dama? Hey! Yau za a yi ta.
Ni za a ci wa mutunci?
Har wata mutunci, ina mutuncin yake ba
Dakata! Ke Allah ta
Ko asirin ta tuni ki shi ne bakin ki ko kuma asirin ki ya tono. Gaske ki da tono a gidan nan saboda
Kai, kai, idan bai haka. Bai haka wani suna.
Ki tambaye matan.
Aikin banza aikin wofi. Kin ga, ɗauki abincin da ki kawo shi. Ɗauki kawai da abinci. Kuma ki sa abin ki so ki? Duk cikin gidan nan ba na so in sake ganin kina tunkawa da wani. Ko wata babu wanki da su. In wani abu aka miki da ɓacin rai ni za ki ga kawai. Amma ki kai ƙara shiga magana kowa babu wanki da su. Je ki kai wa abincin.
Amma gaskiya za ta yi ranar ta.
Izzati. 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 Haba Umma. Haba Umma. Ido huɗu mai ban tsoro. Umma, da ba don darajar aure ba, ba abin da zai kawo ni ɗakin nan. Wani magana da abin da Abba na ya gaya. Haka kuma me zan yi da shi? Ni na miki alƙawari yadda kika ajiye shi haka za ki same shi. Ba abin da zan yi da shi. Tun baya gabana ne yanzu. Ni kuma na miki alƙawari in Allah ya zan rufa miki asiri. Saboda idan na tona miki asiri na tona ma kaina ne. Kuma don Allah don Annabi ki haƙuri. Kin riga kin yi kuskure da farko. Idan na tona miki asiri na tona ma kaina na asiri. Na gode. Kuma don Allah ki tashi ki je ɗaki. Abba ya fito kuma ya zauna ya same ki. Kuma don Allah tashi ki tafi.
Allah ya saka miki da alheri. Ni ma da Allah ya ɗora min son sa Allah ya yaye min. Kaddara ce da son zuciya. Na gode.
Tun da na zo gidan nan kullum inda kike haka nake ganin ki. Kuma sai sa na ga ya kamata in kira ki a na matsayina na matan ki gaya min menene me ke damun ki, idan akwai shawarar da zan iya baki da zai warware matsalar sai in baki.
Hajiya, wallahi ba komai.
Ya sa ki ce min ba komai?
Kawai dan na tashi ne sai in tashi da ciwon.
Ki san ni yanzu na wuce stage ɗin da zan ganki ki ce min ciwon kai ko wani abu. Kin gane? Ni ina so ki gaya min me ke damun ki.
Hajiya, wallahi ba komai.
Ok, ban isa ki nan ki gaya min.
Allah ya
Shi ke.
Tun da wannan abu ya faru, na ga kin ƙi ci kin ƙi sha. Ke wai wace iri ce? Ko kuma so kike ki tona min asiri? Eh? Nema na kike da sharri ko? Tun ba wanda ya gane sai kowa ya gane? Cikin wannan hali ko sai kike ki jefa ni a cikin masifa? Da in fita waje in je in so a gida ba? Eh? Ke ba ma rufin asirin ki ba ne? Ko kin fi so a ce ga mahaifiyarki tana yawon banza?
Kisa abin da ke faɗa soyayya. To me soyayya kuma? Me soyayya? Me yasa ki aure Abba ki san cewa ba ki son shi? Ni ya zan ji don Allah don Allah.
To, ai ba wanda Allah ba zai iya jarraba shi da wani abu da yake so ba, kuma ba ran da ya fi ƙarfin Allah. Kowa kuma wannan rai da abin da yake so.
Kan ki dame ni don Allah ki tafi ki bar ni. Ni me yasa ki shigo ɗakin nan don Allah ki fita ki bar ni. Ba zan kwanto Umma.
To, gaskiya a cikin ɗaki.
Ana son tafi in bari.
Sai haƙuri, zaman gidan miji ai sai haƙuri.
Ke, kana ni ina magana tukuna. Ke zo kin saka yarinya gaba. To, na sani duk magana Izzuddin ne dai yake damun ki. To Allah ya riga ya yi an kuma ɗaura aure, yanzu Allah ne kaɗai sanin kowa sama.
Ba da ka san abin da ke faruwa da kuɗin magana ba.
Na sani mana tun kafin a ɗaura masa aure ke kullum abin da ke faɗa kan Izzuddin mara kyau ne.
Ka san za a yi tafi gidan miji dole a yi ta fama alhini na rabuwa.
To ni ba na son irin wannan. Ba na son irin wannan. Yarinya an zaki mata huɗu da zaki mata zauna da mijinta lafiya ki mata kawai. Mutum gobe.
Ha? Ki haƙuri. Kin ki ba komai. Kin ban kunya wallahi tallahi kin ban kunya. Ni da ana canza uwa da na canza ki.
Ciki fa ya fara ƙarfi a jikina. Na gani maka magana ka ɗauki abin ma kamar wani shiririta. Ka san kuma idan wannan abu ya bayyana to ta ƙware mana gaba ɗayanmu. Mu jima da wanda muke kai.
Tsaya da Allah ya kike magana ciki ba ki da miji ne?
Kai nan duk ganin da kake a matsayin miji kake ɗaukar sa ko? To ai da shi da hoto duk ɗaya.
To gaskiya ba ciki na ba ne. Kawai ki san inda zaki, wallahi ba ruwana, wannan ba ciki na ba ne.
To ai ko ciki na ne.
Kai me haka? Kai ba ka da ne? To shikenan. To in ka ce ciki ba naka ba ne nawaye? Ka tabbata nake. In ka ce ba naka ba ne ciki nawaye? Ko ba so kake ka ce cikin ni nawaye na cikin kenan. Ha? To kuma zubin na mutane. Cikin banza ke. A fice a bani wuri zan huta a falo.
Lokaci yanzu mu yake wa zamani ne na 'yan arewa, kyala wancan zamani ni nake da bazar soyayya. Lokaci yanzu mu yake wa zamani ne na 'yan arewa, masu harkar wasanni ko muke da bazar soyayya.
Lokaci yanzu mu muke wa zamani shi muke tabawa, kai na ba su ƙauna kai kake da bazar soyayya.
Lokaci yanzu mu yake wa zamani ne na 'yan arewa, masu harkar wasanni ko muke da bazar soyayya.
Ba zo ki mi ko min ragama na jagaba, ki sauya min ra'ayi sahiba, kin ki ne ba garkuwar mata. Lokaci yanzu mu yake wa zamani ne na ɗan arewa, masu harkar wasanni ko muke da mazan soyayya.
Kai na ba sirrin aure sahibi, ko ina kai ne na gano zanabi, duk amana kai na riƙe galibi, sankani riba sannu ɗan gata.
Lokaci yanzu mu yake wa zamani ne na ɗan arewa, masu harkar wasanni ko muke da mazan soyayya. Na riƙe ko da auren mu da sahiba, ko amar wasa ki za a yi kisan su ba. Lokacin mu ne auren mu fa babu fargaba, kin ji da riba garkuwar mata. Lokaci yanzu mu yake wa zamani ne na ɗan arewa, masu harkar wasanni ko muke da mazan soyayya.
Rayuwar mu mata ne, lahirar mu mata ne, arzikin mu mata ne, talaucin mu mata ne, mu mun bi ko lallai ne, in kun ɓaci mun ƙone. Na afka matarkonki, yau na tashi ba girki, na daɗe ina son ki, amma gashi zan barki.